Idan ba a manta ba, a ranar 26 ga watan Oktoba ne gwamnan babban bankin Najeriya, Godwin Emefiele, ya ba da sanarwar sauya fasalin manyan takardun kuɗaɗen ƙasar da naira 1,000 da naira 500 da kuma naira 200 a bisa hujjoji na maido da kuɗi naira tiriliyan 2.7 daga cikin naira tiriliyan 3.3 da ke hannun mutane zuwa bankuna. Kuma shugaba Muhammadu Buhari ya amanna da tsarin har ya ƙaddamar da sabbin kuɗin, har aka ba da wa'adin kammala sauya tsofaffin kuɗi zuwa sabbi cikin kwanaki 45 kacal daga ranar 15 ga watan Disamba zuwa 31 ga watan Janairu na sabon shekara da za a shiga. Wannan wa'adi ne ya sa Sanata Muhammad Ali Ndume miƙawa majalisar dattawa ƙudurin tsawaita lokaci daga kwanaki 45 zuwa watanni 6 a bisa wasu dalilai da ya bayyana.
Kamar yadda na ba da misali a Borno, a Yobe, musamman ma Borno, ni yanzu kamar ni local government ina Gwoza local government, ba mu da banki, ba ma babu banki. Kai local government wajen 20 da wani abu, 22 ina jin, a Borno yanzu ba banki. Kuma tafiya daga wannan local government zuwa wancan local government akwai wani ma wanda sai kai awa 4 ko 5. To idan war haka ba su da shi, kuma nan da sati 4 ana cewa an baka canja kuɗin ba shikenan asara ya kama ka. Kuma muna da wannan experience a 1984 da aka yi haka, aka zo aka yanke lokaci, talakawa ne suka sha wahala.
Shi kuwa ƙwararre a fannin tattalin arziki na ƙasa da ƙasa, Shu'aibu Idris Miƙati, ya tsokaci cewa
Babu shakka za a iya samun wata dama, watakila maimakon a ce an rufe ƙofar canjin nan a ran 31 ga watan Janairu na sabon shekara da za mu shiga nan da 'yan kwanaki, ana iya samun dama a ƙara kwanaki don a samu sauƙi. Saboda su kan kansu babban bankin Najeriya sun fito suna maganan cewa sabbin kuɗaɗen da aka buga ba a buga su da yawa ba, an samu kuma akasi wajen rabon su a kai su lunguna lunguna. Kin ga ashe tunda an ɗan samu akasi, watakila wannan ya sa su ɗan canza salo kuma su ji tausayin talakawa, musamman 'yan uwanmu da suke ƙauyuka da lunguna lunguna inda babu banki.
To sai dai ga ɗaya cikin manyan 'yan canji a ƙasar, Umar Garkuwa, ya nemi 'yan majalisa su sake nazari akan wannan lamarin.
Na farko ma dai tukuna yanzu 'yan majalisar nan yana da kyau su koma su nazarci ko kuma su fahimci abin da zan gaya musu, su tsaya su taimaki ƙasa, za su taimaki ƙasa. Batun maganar buga kuɗi tukuna, su je su nemi cewa a ba su bidiyo inda aka buga kuɗin Najeriya tukunna, su kalli bidiyo an buga kuɗi kamar yadda aka saba buga kuɗi. 'Yan wankiya sun riga sun ɗauki mataki ko kuma sun shiga cikin babban bankin Najeriya. Maganan gaskiya, an riga an tsinci kai cikin wani yanayi ne kawai. In za su fito su faɗi gaskiya ko kuma su fahimci gaskiya, a zo a ceci 'yan ƙasa. Wannan magana magana ce 'yan damfara, kuma sun samu kuɗin da suke buƙata, kuɗin su ya biya.
Babban bankin Najeriya ya fitar da sanarwa cewa zai ɗauki muhimman matakan wayar da kan jama'a a shiyoyi shida na ƙasar, musamman a yankunan karkara, kasuwanni da al'ummomi da ba a kai musu manufofin batun farko.